In kana so ka ci gaba a rayuwanka, ka sa ma zuciyarka, ka sa a ranka cewa mutane ba za su fahimce ka ba. Da moment ka zama kana da yanci a zuciyarka, idan mutane ba su fahimce ka ba, ba abin da zai dame ka, to za ka ci gaba a rayuwarka. Amma da zaran a zuciyarka ka sa a ranka in za ka yi abu kana tunanin cewa kai, idan fa mutane ba su fahimce ni ba akwai matsala, to ina faɗa maka ba abin da za ka achieving. So idan kana son rayuwarka ta kyau, idan kana so ka yi nasara a rayuwa, ka samu wannan yancin cewa za ka yi abinka ko mutane ba su understanding ɗinka dama, ba ruwanka da su, ka yi abinka gaba gaɗi, za ka yi nasara. Idan ka je ka zauna da mutanen da suka ci nasara a rayuwarsu ko mutanen da suka succeeding a rayuwarsu, za ka samu da damar su za su ce maka lokacin da suke so za su yi abu kaza, an misunderstanding ɗinsu, an masu sharri, an masu ƙage, ba abin da ba a faɗa ba, amma saboda sun ci gaba da yin abinsu ba tare da sun damu ba, sun yi nasara. Mutane da yawa kuma da ba su yi nasara ba, ka je ka same su, za su ce maka ai mun tashi za mu yi abu kaza, mun yi tunanin abin da mutane za su ce, ko kuma muna tsoro a gida za a ce kaza, za a ce kaza, za ga ba su yi nasara ba. In dai a zuciyarka ka san cewa abu mai kyau za ka yi, baka saba wa Allah ba, baka saba wa manzansa ba, baka saba wa addini ba, ka je kai abin ka head on, ba ruwanka da mutane. Mutane they are not to decide, they are not judges, su ba Allah ba ne, ba su da aljanna, ba su da wuta. Da haka in za ka yi abinka, ka je ka yi abinka gaba gadi.